Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To, har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda 3 daidai nurses suka shigo suka fito da shi zuwa ɗakin da za a yi masa aiki. To, a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Abdul hannu ya kai ya kunna air conditioner da ke ɗakin, sannan ya rage tufafin jikinsa. Ya buɗe freezer ya ɗauko ruwa ya sha, sai ya dawo saman sofa ya zauna yana kallon window. Gaba ɗaya ya tattara hankalinsa ya miƙe gurin windon da ke garden yana sauraron kukan tsuntsaye. Yana jin daɗin sauraron su sosai da sosai, hakan ya sa lokuta da dama idan ba shi da wani aiki yakan tare a garden don kawai ya riƙa sauraron su. Hannayensa ya zuba a aljihu, ya tashi yana wani irin taku na sarauta da ƙasaita ya nufi window. Peacock ɗin da ke ƙarƙashin apple tree yana sha'aninsa ya tsura ido kamar wanda ya tuna wani abu, sai kawai ya yi wani ƙayataccen murmushi wanda ya sanya dimple ɗinsa fitowa. Lumshe ido yana shafa fuskarsa. Saboda ita a ɗan ƙaramin lokaci, amma tana sa ni murmushi. Ta bani kunya sosai, ta kunyata ni. Amma duk da haka ina son ganin ta. Waye ce ita? Abin da ya furta kenan a fili, sai kuma ya bawa kansa amsa. Mace mai daraja kuma mai sa'a. Murmushi ya mai sauti, ya rungume hannayensa yana ƙara saita tunaninsa. Ta ya za a iya jure haka? Me ma ya kai shi kula wata har ya ƙoƙarin mata magana? Shi da baya da lokacin mace. Hannu ya sa aljihun wandonsa na army ya ɗauko wayarsa ya kira wata namba. Bugu ɗaya ya ɗauka. Ali, ya ake ciki? Na je har gurin shugaban masu napep ɗin na bincika, sai aka kawo min mutanen ya ce bai san ta ba, kuma a babbar asibitin Funtuwa ya sauke ta. Wai yana ganin jinya take. So me solution? Sir, ina tunanin mu shiga cikin asibitin mu bincika. No. Ya girgiza kai alamar shawarar bata masa ba, ya ɗan ɗauki dogon lokaci bai ce masa komai ba. Don kuma ba kuma don baya da abin cewar ba, sai don izza da isa. Ya cire kuɗin da zai isa a shirya take away da 5,000, sai mu je mu raba ma patient, ko Allah zai sa mu ganta. Okay, but sir, akwai meeting da za a je gobe a Abuja, kuma next day akwai meeting ɗin Mrs. President. Ya shirya za ku yi akan matsalar taron nan na Maiduguri da Zamfara. Lumshe ido yayi ya buɗe. Na sani, na san ƙarshen wata ne. Ina da lokuta da dama a cikin wannan ranakun, za mu je, sai ka sa mana date. Shikenan sir, zan duba lokaci mai kyau da ya maka.
Good. Sai kawai ya kashe wayar ya mayar aljihu. Da ƙarfi aka banko ƙofar ɗakinsa, sai kawai ya yi murmushi. Hi Dude, wanda ya kira da sunan ta fito daga cikin labule tana dariya. Yarinya matashiya wanda ba za ta wuce 14 to 16 years ba. Yarima, Ummi na kiranka, ta faɗa tana taɓa hannayenta. Hannayen nata ya riƙe yana murmushi. Dude Yarima has finally found his princess. Ta zaro ido. Wow! Yaushe? Waye ce? A Funtuwa take, ni ban san ko wace ce ita ba. Tana da kyau? Ware manyan idanuwansa ya yi. Eh, tana da kyau. Tana da diamond a cikin idanuwanta. Lips ɗinta is cute. Ina son fuskarta sosai. Doguwa ce ita, tana sanye da hijabi. Kuma baƙa ce. Kin san ina son baƙaƙen mutane. Yes Dudu, na san kana son baƙaƙen mutane. Yanzu yaushe za ka je ka ganta? Ban san ta ba. Ta mare ni ne fa. Ya wani ɓata fuska kamar ƙaramin yaro, ita ma ta ɓata fuska kamar ta yi kuka. Kada ka damu, ni ma zan rama. Kada ki damu, ni ma zan rama wannan marin da ta yi min idan na saye zuciyarta. Ni ce ta farko da zan faɗa wa Umma, ta faɗa tana dariya, sai ya saurin rufe mata baki. A'a, wannan sirrinmu ne, kada ki faɗa wa kowa.
To shikenan, ba zan faɗa ba, ta faɗa tana ɗaga masa hannu alamar ta yi alƙawari. To faɗa min, me yasa Ummi take son gani na? Tana son ka je ka ga cute Aisha, daughter Hajiya Saratu. What? Dala ki faɗa mata ban da lafiya. Har ta buɗe baki sai kuma ta rufe ta saki hannunsa ta fita. Ba ta yi minti 5 da fitar ba, ya ji alamun shigowar Ummi. Da sauri ya haye gadon, ya ja bedsheet ya lulluɓe, ya maƙure kamar da gaske ba shi da lafiya. Ai dole ka riƙa ciwo, kullum baka da hutu kai mai agogo sarkin aiki, idan an maka maganar aure kamar an ce ka faɗi ka mutu. Duk yaran garin nan ka ce musu ba su maka ba. So kake ni dai mai martaba mu mutu ba mu ga aurenka ba. Ɗan ɗagowa ya kaɗan yana pretending like yana rashin lafiya. Ummi, yanzu kuma meye nawa? ‘Yar wajen Hajiya Saratu na ce ka je ka gani, ta ce min jiya ta dawo daga Kaduna. Ummi, ko na yi aure babu wanda za ta zauna da ni saboda ina da lalura da rashin lafiya, yanzu haka Dr. Alex ya ɗora ni akan magani. Ya faɗa yana ƙoƙarin mayar da ƙaryarsa ta zama gaskiya. Ita kuma sai ta amsa da ƙarfi. Me? Sai kuma ta kalli ƙanwarsa. Afra, je ki kalli channel ɗin da kike so. Sai da suka yi ido biyu da 'ya'yan nata sannan ta fice. Anty Amarya. Ji take bata kyauta Namra ba, idan har bata mata wani abu ba wanda zai mata? Babu, sai Allah. Soyayya irin ta ɗa da uwa ta hana Anty Amarya ƙyale Namra, har sai da ta sa Maryam ta tura mata 150,000. A gajiye Maryam ta shigo falon ta zauna kusa da Anty Amarya tana miƙa mata ATM ɗinta. Kai, yau na sha wahala wallahi. Sai kusan 4 muka tashi lecture, na je back kuma na tarar da layi. Kin tura mata? Eh, amma wayarta a kashe take. Maybe ta siyar ita ma. Kai, me zai hana su dawo garin nan? Zama a can zai mata wuya. Ki ƙyale ta kawai, ai ita so ta je ta yi duk abin da ta ga ya fi mata. Amma Anty Namra za ta sha wahala tun da tana gudun zuciyar mutane. Ajiyar zuciya Anty Amarya ta sauke tana wani nazari na daban. Hankalin Namra bai kwanta ba har sai da aka fito da shi daga ɗakin da aka mishi aikin, sai suka dawo da shi ɗakin da yake an yi aiki cikin nasara da taimakon Allah. Sai da yamma mama ta je gidan Namra ita da Hajara don yin wanka ta kuma ɗan huta. Mardiya Namra ta bawa key ɗin gidan da ta bata ta musu abinci kuma taya su zama, ita kuma ta kwana da Asim a asibiti. Babu irin inda mama bata shiga ba a gidan, sai yaba kyau da girman gidan take. Mariya ce ta faɗa mata Namra ta siyar da gadonta har an bata wani abu daga ciki. Babu irin tsinuwar da mama bata yi ma iyayen Namra ba, a zatonta su ne za su turo mata da kuɗin aiki da na magani. A nan ne Mariya ta ƙara fayyace mata matar da ta taimako ta kawo ta asibiti ba ‘'yar uwarsu bace ba. Nan mama ta cika da mamaki, don a zatonta ita ‘yar uwarsu ce. Kai tur da wasu mutanen wallahi. Wato su babu ruwansu da lamarin mijinta tunda ba ita bace ko? Ni ban taɓa ganin iyaye irin nata ma, dama ba son auren suke ba. Ta ja wani dogon tsaki sannan ta fito daga ɗakin ta shiga kicin ta fito ta shiga ɗayan ɗakin. Mariya dai na biye da ita har ta gama duba gidan. Shinkafa da miya Mariya ta dafa tare da Hajara. Washe gari ma wani abincin Mariya ta sake dafa musu, bayan sun ci ta zuba wanda za su tashi da shi a asibiti. Sannan suka yi wanka suna jiran shirin Dillaliya ta zo. Mariya ta ce mata ba ta nan, sannan ta rufe gidan suka nufi asibitin. Namra suka tarar zaune a kujerar da ke ɗakin tana bawa Asim tea. Ba laifi, alamun sauƙi ya bayyana a yanayinsa wanda a dama idan ya ɗago sai ya yi saurin rufewa, yanzu kuma gashi har yana shan tea. Farin ciki gurin mama ba a magana, sai ta zauna saman gado kusa da shi tana murmushi. Masha Allah Ibrahim, Allah ya ƙara maka lafiya. Dan murmushi ya yi kaɗan irin na yana jin zafin ciwon nan yana ƙarfin hali. Mama ta kalli Namra. Yaushe ya farka? Tun da asuba, har likita ya duba shi ya ba da wata takarda ta gani ya ce allura ce za a masa guda bakwai. Kullum ɗaya saboda jinin da ya bugu a kansa. Allah dai ya sa ba tsada. Famasi asibiti sun ce duk ɗaya 9,000 ne, ga kuma maganin da suka rubuta shi ma sai ya ci 5,000. Mama ta rabka uban tagumi. To fa, ai ka ji matsalar babbar asibiti, yanzu ina za a samu wannan kuɗin kuma? Oh Allah! Namra ta saci kallon Mardiya da idonta ke kansu ta ce, Mardiya, ku je waje ke da Hajara. Tashi ta yi ta fice da ita da Hajaran, sannan Namra ta kalli mama ta ce, akwai kuɗin da za a siya da su, amma da abinci na so mu siya don abincinmu ya ƙare. Kai mama ta girgiza, wai Namra iyayenki haka za su zura miki ido babu wani taimako? Na ga dai suna da shi, amma ko ɗan abincin nan ai a taimaka musu, a taimaka da shi, amma a ce ka yi ta sai da kayanka? Anya a yi haka? Wani kallo Namra ta yi mata, iyayena sun yi iya ƙoƙarinsu, dukkan abin da za su min a yanzu kyautatawa ce, amma ba dole ba.
Balle kuma mijina. Haka ne, daman can ai ba san auren suke ba, sun fi son ki yi ta wahala kamar ba 'yarsu ba. Mama, ya kamata kina tauna magana kafin ki furta ta. Iyayena iyayena ne kuma sun mun komai tun da har suka bar ni na auri Asim. Amma idan ga inda mutunci ai ke da shi duk kun zama ɗaya. Ki duba ki ga ko dubiyar har yanzu babu wanda ya sake leƙowa daga gidanku, kuma wallahi inda wani guri ne dole ne su ɗauki nauyin maganinsa tunda da motar gidan ya yi haɗari, amma sun ɗauki ƙiyayyar duniya sun ɗora masa akan aurenki kamar wanda ya kashe wasu wani abu. Zuciyar Nara ta kawo sosai, a take idonta ya cika da ƙwalla. Asim ya yi haɗarin mota da motar gidanmu saboda an rubuta zai yi haɗarin. Wai mama, me na tare miki ne? Me yasa kike abu kamar wadda bata yarda da ƙaddara ba? Me yasa za ki ɗauki laifin haɗarin motar da Asim ya yi ki ɗora min? Kin manta da ni matarsa ce? Wace mace ce za ta so mijinta ya kasance a halin da Asim yake? Duk abin da na masa ba ki gani, mahaifiyarsa ce ki, amma sisi ban tambaye ki na sayar da kayan ɗaki na biya masa kuɗin magani. Amma duk wannan bai isa ba a goge laifina ba. Kin kira aurena da ƙaddara, kina tunanin hakan ya yi min daɗi. Me yake son na masa ne? Raina kike son na cire na bashi? Ko kuma ciwon kike son na maida jikina? Haba mama, ku bar ni ɗaya mana. Da matsalar iyayena zan ji ko da ta mijina ko kuma wadda kike ƙoƙarin sa ni. Ke uwa ce, wata maganar bai kamata tana fitowa daga bakinki ba. Mama ta cika da mamaki da jin furucin da Namra ta yi mata, wani dogon numfashi ta ja ta sauke tana taɓa baki. Kin goge ladar ki Namra, dama kin masa duk abin da kika masa ne don ki faɗa kin masa. Ai ka ji tsiyar tarairaya da 'ya'yan arziki sunan. So kike a ce ɗana ya cinye miki komai ko? A ƙafafa masa kamar yadda aka masa na satar ki ko? Ni da zuciya ɗaya na bar ɗana ya aure ki ba da wata manufar ba. Ta ƙarasa maganar da kuka har da hawaye. Ufam Namra bata ƙara cewa ba, sai kawai ta ɗauki jakarta ta fice. Sai da ta biya gurin su Mardiya ta karɓi ki, sai Mardiya ta biyo suka yi tafi gida tare. Tun a Napep Namra ta soma yin Mardiya faɗa. Dan me zaki faɗa mama na sayar da gadona? Ina ruwanki da rayuwata da na mijina? Zaki tallata na a unguwa ko a kai na faru? Abin da ya faru ya shafi mijina da mahaifiyata nawa ne, babu ruwanki a ciki, don haka ki iya bakinki. Ta ƙarasa daidai lokacin da Napep ɗin ya sauke sa a ƙofar gida. Namra ta miƙa masa kuɗin ta nufi gate ɗin ta buɗe ta wuce cikin gidan a fusace. Mardiya ta rufa mata baya tana ƙoƙarin wanke kanta. Namra na sa ƙafarta a cikin falon, Mardiya ta saka nata. Kusa da Namra ta maraice tana ƙoƙarin kare kanta. Don Allah ki tsaya ki saurare ni, wallahi dillaliyar ce ta shigo lokacin da za mu tafi da su, na ce mata baki nan, shine ta ce ga cikon kuɗin ki kuma tana son ta ɗauki gadon. Shi yasa har ta ji, idan ma baki yarda ba zan iya zuwa na kira dillaliyar ki tambaye ta ki ji. Namra ta sauke ajiyar zuciya tana son danna fushinta. Na ɗauka ke kika faɗa mata, da na ce baki mun amana ba. Haba Namra, ni kan meye ruwana da sha'aninku tsakaninki da mijinki da 'yan uwansa, babu ruwana a ciki. Dama ta zo nan babu irin magana da bata yi ba kan iyayenki, amma uffam ban ce mata ba. Ke ma kuma ban faɗa miki ba. Wani dogon numfashi Namra ta ja ta sauke ta yi shiru kamar mai nazari. Mariya ta tashi tana kaɗe jiki, ni kam na tafi. Sai wata rana kuma. Namra ta yi saurin riƙe mata hijabi, haba Mardiya, yi haƙuri mana. Rashin fahimta ne. Kin ga ai ko ke ce ba za ki ji daɗi ba. Haka ne, amma kin ga zama da rashin aminta da mutum ba daɗi, matsalar mijinki ma kawai ta ishe ki. Shi ne abin da ya fi damuna yanzu ma wani maganin suka rubuta min. Ina ganin sarƙa na zan sayar na haɗa da kuɗin da suka hannun dillaliya na siya masa maganin abin da ya rage mu siyi abinci. Gaban Mardiya ya yi dukan uku uku jin Namra ta ambaci zancen sarƙar ta. Take ta ji nutsuwar da ke tare da ita ta tafi. Ta tashi tana karkaɗa jiki. Bari na je gida, daga can zan yi ma dillaliyar magana na ce kin dawo. Yauwa, don Allah ki faɗa mata. Ai kin san inda ake saida zinare ko? Gaskiya ban sani ba, amma zan bincika miki. Yauwa, na gode, kin ci abinci ai ko? Eh, na ci. Sai an jima. Kamar walƙiya haka ta fice daga falon, zuciyarta kamar za ta fito daga ƙirjinta saboda tsoron kan Namra ta nemi sarƙarta ba ta gani ba. Kuma ta san ita kaɗai za ta zarga tunda ita ce ta saba shigar mata ɗaki. Bayan fitan Mardiya, Namra ta tashi a gajiye ta shiga ɗakinta. Tufafin jikinta ta cire, ta ɗauki tawul ta ɗaura ta shiga wanka. Ta daɗe tana wanka sannan ta fito cike da jin daɗin jikinta, ta buɗe labulayen ɗakin kasancewar babu nefa. Ta kwanta saman gadon ba tare da ta saka wani tufafin ba saboda gajiya da kuma baccin da ke cin idonta. Nan da nan bacci ya gaba da ita. Anty Amarya, ni fa na damu da rashin kiran Namra. Idan an kira ba a samu, ita kuma ba ta kira, Allah dai ya sa lafiya. Lafiya ƙalau insha Allah, kin san halin da Asim yake, maybe ta siyar da wayar ne. Cewar Hindatu tana dama.
Tana danna wayar da ke hannunta. Amma kin san ba mu kyauta ba, rashin sake zuwa duba shi da kuma kira ajiya jikinsa ko akan Namra ya kamata mu yi haka. To ai matsalar ba a samun wayarta. Ki je gidan su Asim gobe ko an jima ki karɓo min layinsa ko shi mu kira sai mu yi magana da Namra ɗin. Amma ba mamarsu ta ce Katsina ba? Eh, amma ai ba a rasa mai namba ba a gidan. Zan je an jima insha Allah. Maryam dai na jin su ko uffam bata ce ba sai karatunta take. Namra. Da ƙarfi ta ji tsawon mota a harabar gidan, da gudu ta fito daga kicin ta nufi gurin motar da ke tsaye. Ga mamakin ta sai ta ga Asim ya fito daga motar jikinsa kam kamar bai taɓa ciwo ba. Wani irin tsalle ta daka ta dire saboda murna, tana shirin gudu zuwa gare shi sai kawai wasu karnuka suka taso bayanta suka yi cikinta suna ƙoƙarin cizon ta. Hakan bai hana ta gudu ba, ta isa gare shi ba ta rungume shi, sai kawai ta ji ya ƙyalƙyale da dariya ya luwa mata wata ƙatuwar wuƙa da ke hannunsa. Wani irin ihu ta saka, ihun da bata san har a fili tana yin sa ba. A gigice ta farka daga bacci tana wani irin haki da ambatar sunan mahaliccinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, a'udhu billahi.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.